تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
على رسول الله، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد, yan uwana masu sauraron mu da bibiyan mu cikin wannan channel mai albarka gami da kallon mu. Alhamdulillah, yau ma mun saka sabon littafi wanda shine littafin Daliya ta Ibn Nasir, kamar yadda aka fi sanin littafin da wannan suna da na faɗa a wannan ƙasa tamu ta Hausa. Wannan littafi ana jingina shi ga Malam Ibn Nasir, kuma tare da ba shi ne ya yi ba. Daliya wanda ya yi ta sunansa Al-Ustaz Abu Aliyin Al-Hassan Ibn Mas'udin. Wannan shine sunan malamin da ya yi ta. Amma ɗalibi ne ga shi wanda ake jingina daliyar gare shi, wato ɗalibi ne ga Al-Ustaz Al-Waliyul Kabir wal Qutb Shahir Al-Sheikh Abu Abdullah Muhammad Ibn Nasir Shamsuddin. To shi Malam Ibn Mas'ud, Alhassan Ibn Mas'ud, ya yi wannan littafi nasa don yabo. Babbar makasudin littafin kenan, yabo ga wannan malami nasa, wannan babban waliyi. Tare da a cikin littafin akwai hikam, akwai wasaya, akwai wa'azi, akwai irshadi, akwai tasawuf, akwai zuhudu da sauran abin da ya dangance su. Dukkanin mai bibiyar harkar adab zai san wannan in ya karanta wannan littafi mai albarka. Wannan littafi ya zama ɗaya ne cikin littafai a ƙasar Hausa da ake koyan Larabci a cikinsu. To saboda haka shi wannan malami da ya Alhassan Ibn Mas'ud ya rasu a shekara ta 1102. Shi kuma wanda aka yaba, wato ya rasu a wanda aka yaba shi ya rasu a shekara ta 1082. Shi kuma wanda ya yaban shekara ta 1102, zai zama shekara 20 ne tsakanin wafatin malamin zuwa ga wafatin ɗalibin da ya yi. Don haka a biyo mu cikin wannan littafi mai albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.